الجبال موحد حبيب بأسرار القلوب ملهم.
Barde, wannan wanne yaro ne?
Baƙi ne daga garin Kurna.
Eh, mu ɗin ko? Ai ma iya faɗa muku ko?
Gaya mai, gaya mai, gaya mai.
Ranki shi daɗe. Ai mu ɗin daga garin Kurna muke.
Wannan wane ne mahaifinka? Kai ɗan gidan waye?
Babanmu ko? Eh, babanmu ai ni ɗin ɗan gidan Joro. Babba Jauro ne.
Ta baki.
Ne yari?
Eh.
Sana'a.
Kai mamu shiru in yi bayani dan Allah.
Sana'ar sa fa?
Sana'a mu? A, to, daga kiwo dai sai kuma yana kole, eh, a can kwari.
Kana nufin babanka yana sayar da fasakwari da kulla?
Yawwa!
Da farar wuta.
Madalla.
Da citta aho.
Allah shi
Da citta mai yatsu. Shi ne ka zo nan kake so ka haɗa kanka da 'yan sarki. Ko? Barde.
Ranka shi
Kuka bar shi ya ƙetaro.
Haka suka ce baƙi ne.
Daga sanda ka sama. Daga sanda ka sama. Tsaya a nan. Daga yau sai yau.
Hattara dai samari.
A raka su kan iyakar garin nan, kan na ƙara ganin su a nan garin.
An gama, ranka ya daɗe.
Kan na ƙara ganin ku.
An gama, ranka ya daɗe.
Wannan garin.
Tashi mu je.
Kama hanya. Abubuwa muke ne.
Mu je, mu je.
Ni ma hankali mana.
Ku za ku ya shashi. Zancen banza, zancen wofi.
Abba, na yi takaici da ka zuwa matsayin mahaifina. Da ana zaɓen mahaifi, da ban zaɓe ka a matsayin mahaifina ba.
Inda ko ni ki fara shashayi ne. Ki dawo ki ne. A'a. Kada fa ki manta, baya ga matsayin mahaifi, ni sarki ne fa.
Abba, ni fa na san da haka. Na san abubuwan da suka faru tun kafin ka zama sarki.
Wai, Gimbiya, ko dai kina da wani labari ne dangane da mu da mu ba mu san shi ba? Eh?
Allah ya huci zuciyar sarki.
Gimbiya faɗa. Wai ko wasu kina samun wasu labarai ne suna zuwa kunnen ki waɗanda mu ba mu san su ba? Eh?
Allah ya huci zuciyar sarki.
Waziri, waziri, sai na ji saƙo. Zai da akwai matsala. Dukkanin irin zantukan da muke yi da ni da kai da suka shafi fada, daidai ne wanda Gimbiya ba ta san da su ba.
Subhanallah. La hawla wala quwwata.
Waziri, ina so, waziri, Ina so a nisanta Gimbiya da duk wani mahaluki.
Allah ya taimake ka. To, to, to. An gama, ranka ya daɗe. In Allah ya yarda, haka za a yi. Allah ya huci zuciyarka.
Ranka ya daɗe. Burin nan naka na ka zama sarki bai kamata ba a wannan shekarun. Me ka rasa a duniyan nan A fada fa ku kuke faɗa a ji.
Ke? Tana kika kullo kuma? Bari in gaya miki. Kar in ƙara jinki. Ai bai kamata ma ki ce min ranka ya daɗe ba. Tunda na fahimci duk ƙoƙarin da nake yi, ina da mai baƙin ciki a tattare da ni. Ke yanzu ba kya kallon daɗewar da muka yi da ke mun kasa samun haihuwa. Tun da kika samu labarin ina so in ƙara aure, hankalinki ya tashi. Har ki zo kina min maganar in yi haƙuri akan batun maganar neman sarauta. To wajen ki na ce nake nema sarauta, shi ya jawo muka ga mun cancanta, mun kai matsayin da ya kamata a ce mu muke jagorantar wannan gari. Mun zauna da uban wannan yaro, an ga ƙoƙarin da muka yi. Ba zai yi kuma yaro ya taso mu bari a yi ta yin abubuwa muna kallo ba. Tashi ki ba waje.
Waziri.
Allah ya baki nasara.
Ka fi kusa da sarki kuma ce baka mai martaba. Yaya aka yi haka? Abu yau har kwana wajen nawa? Mutum yana kwance har baya iya gane waɗanda suke kan shi. Kuma na binciki in san me yake damun bawan Allah nan, abin ya gagara. Me yake faruwa ko me ya same shi?
Allah ya baki nasara. Idan har a matsayinki da gimbiya mai ɗakin sarki baki san abin da yake damun mai martaba ba, ina ganin babu wanda ya isa ya san abin da yake damunsa bayan ni. Ina mai tabbatar miki a matsayina na amininsa, yadda kika shiga cikin wannan damuwar, ni ma haka na shiga cikin wannan damuwa. Na kasa gane ainihin abin da yake damun mai martaba, duk da akwai abin da nake zargi, amma Allah ya baki nasara. Ki yi haƙuri ki bani kamar kwana 2.
Kwana 2 ya yi yawa. Ka sake.
Babu komai, za mu duba mu ga yadda ya kamata a yi.
Wai, me yake faruwa ne? Daga kai har waziri, duk an rasa wanda zai buɗi baki ya faɗi abin da yake damun mai martaba. Kun ƙyale bawan Allah ne yana cikin gida, ba wanda ya zo ya tuntuɓi me ya same shi ko kuma me yake damun shi. Kun ki ku nuna kun damu da abin da yake faruwa? Daga kai har waziri?
Allah ya taimake ki. Allah ya huci zuciyarki. To, wannan abu da na ji na cika da mamaki. Kasancewar umarni ne muka samu daga waziri. Ya sanar da mu cewa mai martaba yana da buƙatar kaɗaici. Don haka, Da manyan fadawa da dukkan hakimai ba a buƙatar su a wannan ɗan tsakanin lokacin. Wannan shine sanadi. Allah ya taimake ki.
To ai yanzu haka wazirin yana ciki. Yana tare da mai martabar.
Waziri yana ciki.
Mai martaba yana ciki?
Yana ciki.
Muna son ganin shi. Me ya samu mai martaba ne?
Wallahi ba sani ba ne.
Ta kuna da shi fatin jiya.
Wallahi ba samu da ke faruwa ne.
Kana kusa da shi kace baka sani ba?
Wallahi ba sani ba.
Anya, lafiyar shi lau?
Lafiya da sani.
Allah ya taimaki mai ɗaki.
Gimbiya tana ciki? Ina son ganin ta ne.
Eh, ranke da amma an killace ta ne nan, ba a yadda kowa ya zo gare ta ba.
A kan me? Me ta yi? Me dalili?
Saboda haka ne aka killace ta, ba a yadda kowa ya ƙara so gare ta.
Ko me yake faruwa ne ne a cikin gidan nan? Ina waje?
Ai ranke daɗe, tun shekaran jiya rabona da wani wasu.
Yanzu tana ciki kenan?
Tana ci.
Ina jin kiranki.
Waziri, ban gane me yake faruwa ba a cikin gidan nan. Na je ina son in ga mai martaba. Abu ya gagara, ya ce baya buƙatar kowa a kusa da shi. Lafiya me ya same shi ban sani ba. Na je ɓangaren Gimbiya. Na taho wajen Gimbiya in ji shin me yake faruwa ko ta san wani abin da yake damun shi. Ta ce sam, aka ce mun kwata-kwata wai ba a son ma a rafi inda Gimbiya take, ba a son ta rafi kowa. Me ta yi, me kuma ya faru? Duk ba sani ba. To ni shin mece ce wai a cikin gidan nan? Ina so sani.
To, Allah ya baki nasara. Irin wannan damuwa mu ma a cikin ta muke, mun kuma daɗe a cikin ta.
Wa irin wannan lamari da ni na kasa gane da ina ya taso kuma ina ya dosa, shi yake hana ni shiga shi ya sa. Amma
Akwai lokacin da yake gaya mani wasu maganganu wanda kamar zan iya cewa biri ya yi kama da mutum. Domin bayan wannan maganganu mai martaba sarki ya shiga cikin wannan hali. Yana gaya min cewa akwai abubuwansa na sirri wanda baya so Gimbiya ta sani. Amma a halin da ake ciki yanzu duk abin da yake tana sane da shi. To, tun da kin zo da wannan batu a shawarce, me zai hana ba za mu je mu samu Gimbiya mu ji shin menene ta sani dangane da al'amarin sarki?
Shi ya fi dace. Mu je.
Ko me ya faru? Mai martaba ya kulle kanshi a cikin ɗaki. Ya ƙi gana da kowa, ya ƙi yarda kowa ya je wurin shi. Ke kuma kina nan gurin an hana kowa ya zo gurin ki. Kun banni a cikin duhu fa da tunani da wasu wasi. Me yake faruwa? Gaya min me yake faruwa? Me ya faru?
Kuma ba zan yi magana da kowa ba. Sai an kai da mai martaba.
Ah, in dai haka ne kwantar da hankalinki. Ai ya zo da sauƙi. Tashi mu je. Da komai ya fi.
Wazir, me kuma aka shiryo mu? Me aka shiryo mu aka kai mun wannan? Wannan gayya aka zo gabana. Ba dai za ku wannan ji da abin da ke damuna ba ko? Ha?
Ba wani abu muka kullo maka ba, kuma ba wani mummunan abu muka kawo maka ba. Muna cikin tashin hankali da damuwa na halin da kake ciki. Wannan ta sami ɗakin gabas, ta same ni take mun ƙorafi akan halin da kake ciki. Ni kuma na ba ta shawara muka sami gimbiya. To a ƙarshe shawarar mu ta yanke mu zo gabanka domin mu tattauna. Allah ya baka nasara.
Ba ruwan shi. Ba waziri ba ne ba ya ce sai an zo. Ni na ce. Saboda na tambaye shi halin da kake ciki ya kasa gaya min komai. Na je in ji mai gimbiya ko ta san wani abu, ta gagara gaya min abin da yake damunta sai faman kuka take yi. Shi ne ta ce mani sai dai a kawo ta gaban ka sannan ta yi magana. Kuma na ce to ta taso mu tafi.
To, na ji. Ku tashi ku bani wuri zan gana da ita ni kaɗai.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya taimake ka. Kwayi magana ba shaida.
Sannu.
Ki sanar da ni. Ya kuka yi da wannan dattijo, me ya faɗa miki? Eh?
Abba, mun yi magana da dattijan nan. Duk wani abu da ya wuce na shekara 25 ya sanar da ni. Shi ne dalilin da ya sa na ce in zo in same ka.
Wallahi inna ilaihi raji'un.
Abba, duk wannan abu da ya faru, ina son muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma Allah yakan jarabci bawansa ta kowane irin hali. Da haka ka damu, ka kwantar da hankalinka. Yanzu haka ma da tijar akwai alƙawari da muka yi da shi. Allah ya taimake ka, idan ba za ka damu ba, ka bani ikon mu shigo da shi zuwa gare ka.
Kai ku tsoho, ya aka yi ka guje mu a wannan yanki namu wannan tsawon shekara da shekaru? Eh?
Allah ya baka nasara. Ai, na yi haka ne don gujewa rayuwata, don tseratar da rayuwata. Saboda halin zalunci na wancan ƙarni da wannan masarauta ta shiga. Shi ya sa na ga ya fi dacewa in koma jeji in ci gaba da rayuwa saboda gudun abin da zai faru gare ni.
Tsoho, menene labarin mahaifina?
Allah ya baka nasara. Mahaifinka yana da rai.
Eh?
Yana nan a raye.
Dattijo.
Allah ya baka nasara.
Ina mahaifiyarta?
Allah ya baka nasara. Ita ma tana nan a raye.
Kaga wannan shine zanen kaddara. Zanen kaddara kenan.
Shirin kai gare. Kai, kai, ki daina kuka ki ji. Kai. Daina kuka. Kai, ki sa ni kuka.
Ba kuka.
Mai martaba, wani irin sauye-sauye na gani a masarautar nan. Me yake faruwa ne?
Waɗannan sauye-sauye kamar yadda kika sani ne a da. A tsarin masarautar nan babu wani abu da ya shafi magana ta addini ko wani abu. Abin da ya kawo mu wannan karaga al'ada ta kawo mu, ita kuma muka riƙe muka dage muke ta ƙoƙarin mu tabbatar da ta bunƙasa. To, yanzu mun haƙura da waɗannan abubuwa, dole mun sako harka ta addini a cikin harkar wannan masarauta tamu. Da irin gidajen mutane da kuɗaɗe da sunan zakka ko wani abu da muka riƙa amsa, duk mun janye su. Da yanzu hatta zakka kuɗaɗe da aka kawo mana a baya, yanzu kwamiti muka haɗa muka kafa wanda shi zai riƙa amsa a bai wa malamai su amsa su miƙa ta hannun masu ita talakawa. Hatta kuɗi da ake kawo mana na ƙasa duk mun janye su kamar da na gaya miki. Abin dai da muka ƙoƙarin ainihin mutane su fahimta, sai muka ce masu arziki daga cikin al'umma ta su fidda zakkarsu, ban kuma ce su kawo masarautata ba. Shi ma malamai da muka yi magana da su, su ne suka fitar da tsarin yadda za a riƙa kai ga zakkar hannunsu domin su kuma su raba wa waɗanda Ya kasance su ne su suke da haƙƙin su ci zakka. Wannan su ne sabbin tsare-tsare kamar da kike gani al'amura na canzawa, su ne ainihin abin da muka fuskanta yanzu a wannan masarauta.
Allah ya taimaka.
Amin. Kin fahimce ni ko sai na ƙara maimaita kaina?
Alhamdulillah. A'a, na fahimta.
To saboda haka ki kuma kanki a cikin sauye-sauyen hadda ke ma sun shafa. Ina sane da yadda alfarmar wannan kujera mutane suke kawo maki wasu abubuwa na more rayuwa da abubuwa da kike amfani da su duka albarkacin wannan kujera. Ina sanar da masu kawo miki man shanu, kindirmo, zuma, turaruka, atamfofi da dai sauran abubuwa da suka shafi na alfarma ne da tunanin su ma wata rana za su nemi wani abu a wurinki, ko kuma wasu da tunanin a ce a'a suna kusa da ke.
Gaskiya.
Yau kuma da ke bashi hanji ne, na san ba a rasa shi a cikin ki, ki biya wa kanki.
Mai martaba ke. Allah ya kara maka lafiya. Ai ni ba mai bi na bashi. Ba na ɗaukan musu bashin su. Saboda na san illar shi. Duk mutumin da ya bari ya kwanta dama ya mutu da bashin wani akan shi, to ba shi ba tsugun ya kwanta lafiya a kabarin shi. Wannan ne yake sa ni tsoro ba na ɗauka. Babu bashin kowa a tare da ni. Kuma wannan kaya da kake magana na cin hanci da toshiyar baki da ake kawo wasu man shanu da su zuma, mai martaba duk kai kake sha. Ni ba ruwa. Don haka insha Allahu an daina ansa.
Idan ina da buƙata zan ba da kuɗi na a sayo domin amfanin kaina.
Alhamdulillah. Haka nake so. Yana da kyau. An yi sai dai ce alhamdulillah.
An gaishe ka sarkin dawakin tsakar gida.
An gaishe ka sarkin dawakin.
An gaishe ka sarkin dawakin tsakar gida.
An gaishe ka sarkin dawakin tsakar gida.
An gaishe ka Ciroma.
An gaishe ka Ciro.
An gaishe ka Ciroma.
An gaishe ka Ciro.
An gaishe ka Galadima.
An gaishe ka Galadima. An gaishe ka Galadima.
An gaishe ka Galadima. An gaishe ka Wambai.
An gaishe ka Wambai.
An gaishe ka Wambai.
An gaishe ka Wambai.
Kamar yadda kuke sane da irin sabbin sauye-sauye da suka shigo mana wannan masarauta, ina horon ku da ku koma yankunanku, kuma ku ƙaddamar da irin wannan abin da kuka ga muna yi.
Ya ƙara sarki lafiya.
Ku rungumi malamai na sunna daga cikin malaman addinin Musulunci.
Allah ya taimake ka.
Allah taimaki sarki. Ku janyo malaman sunna a jikinku domin ku yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Sauye-sauye da suka shafi shigar da addini na Musulunci a cikin harkar. A yanzu wannan masarauta ta fuskanci tsare-tsare irin wanda addinin Islama ya zo mana da shi. A cikin wannan sabbin sauye-sauye da muka runguma, mun yadda, mun amince, za mu riƙa tafiyar da tsarin wannan masarauta bisa ga sharuɗan da addinin Islama ya shimfiɗa mana.
Gaskiya ne, Allah ya ƙara ma lafiya.
Gaskiya ƙara sarki lafiya.
Allah ya taimaki sarki. Wannan ne ya sa muka ce mun daina karɓan dabbobi, gonaki,
Allah ya ƙara sarki lafiya.
gidaje, Kwacewa mutane shanu, gonaki, dai sauran dabbobi, ɗora musu haraji na ba gaira ba dalili, dukkaninsu mun janye su. Har ila yau,
Allah ya taimaki sarki.
wannan masarauta yanzu za ta dogara daga irin hukunce-hukunce da malaman addinin Islama za su riƙa gaya mana abin da addinin Allah ya faɗi, wanda da haka za mu riƙa zartar da dukkanin wani hukunci
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
da za mu riƙa yi a wannan masarauta. Ina horon ku da ku rungumi malamai da suke yankunan ku, kuma ku shiga ku nemi ilimi domin ku samu ku gudanar da mulkin ku cikin adalci. Waɗannan kuɗaɗe da waɗancan ƙa'idoji kun gane cewar zalunci ne, mun kuma rabauta daga wannan hanya. Ina so a duba muku dukiyarsa.